Expressing past events. Esteemed audience, that's our topic for today. Welcome to the right environment for learning. This is the Phenomenal Success Academy. Let's get started. Expressing past events. It's a dialogue between Binta and Bello. Hey, Bello, I telephoned you yesterday afternoon, but you didn't answer. Where were you? I was in another room when you called. I didn't hear the phone ringing until it was too late. What were you working on? I was having some document photocopied. What were you doing when you telephoned? I was looking for Tanimu and couldn't find him. Do you know where he was? Before the dialogue continues, I'd like to explain it in Hausa, and here it goes. Expressing past events, hira wato wadda za ta koya mana yadda mutum zai magana kan wani abu da ya riga ya faru. Tattauna ce tsakanin Binta da Bello. Binta ta ce, "Hey Bello, ya take ne Bello? I telephoned you yesterday afternoon. Na kira ka jiya da yamma, but you didn't answer, amma baka ansa ba. Where were you? A ina kake?" Sai Bello ya ce, "I was in another room when you called." A ina wani ɗaya ɗakin ne lokacin da kika kira. I didn't hear the phone ringing. Ban ji wayar ƙarar wayar ba. Until it was too late, har sai da abin ya katse, wato na makara ban ɗauka da wuri ba. Sai Binta ta ce, "What were you working on?" Aikin me kake, akan me kake aiki lokacin? Sai Bello ya ce, "I was having some document photocopied." Ina yin photostat ne na waɗansu takardu haka. Sai ce ya tambaye ta shi ma ya ce, "What were you doing when you telephoned?" Ke me yake yi lokacin da kika kira ni? Sai ta ce da shi, "I was looking for Tanimu. Tanimu nake nema and couldn't find him. Na rasa shi kuma. Do you know where he was? Ka san a ina yake a lokacin?" Now listeners, the dialogue goes on in English. Tanimu went out for a meeting. Oh, I see. What did you do yesterday? I wrote a new song for my album. In the afternoon, I edited it and was just finishing when you telephoned. What about you? Well, at 9 I had a meeting with Alhaji Ahmad and then I did some research. Sounds like a boring day. Yes, I don't really like doing research, but it needs to be done when you have a project to write. Well, listeners, let me explain it in Hausa before we proceed in English. Bello ya ce, Tanimu went out for a meeting. Tanimu ya je ya halarci wani taro ne. Sai Binta ta ce, "Oh, I see. Okay, na gane. What did you do yesterday?" To me kai jiya kai kuma? Sai Bello ya ce, "I wrote a new song for my album." Na rubuta wata sabuwar waƙa saboda ni sabon album ɗina da zan fitar na waƙa. In the afternoon, sannan da yamma, I edited it. Sai na yi editing ɗinta, wato na yi ƙare-ƙare da rage-rage da ya kamata. And was just finishing when you telephoned. Ina dab da gamawa sai kika kira. What about you, ke fa? Sai ta ce da shi, "Well, at 9 I had a meeting with Alhaji Ahmad." Da ƙarfe 9 na safe ni da Alhaji Ahmad mun yi meeting and then I did some research. Daga nan kuma sai na kama ɗan bincike-bincike na ilimi a kwamfuta ko a littafi haka. Sai Bello ya ce, "Sounds like a boring day." Kai, amma da alama baki ji daɗin jiyan ba sosai. Sai ta ce, "Yes, I don't really like doing research." Ƙwarai kuwa, na tsani bincike. But it needs to be done. Amma abu ne da ya zama dole sai an yi. When you have a project to write. Idan ya kasance kana da wani project da za ka rubuta. Now listeners, the dialogue goes on in English. I agree with you on that. No research, no project. Hey, tell me about the song. What is it about? It's about my girlfriend. Wow. There are times when I envy this girl. Tell her I'm gonna break her leg and beat her to death if she dares deceive you. Thanks, Binta, for being a friend. Bello ya ce, "I agree with you on that." Haka ne gaskiya. No research, no project. Duk wanda bai yi bincike ba, to ba shi ba samun ba zai iya rubuta project gamsasshe ga lecturersa ba. Sai Binta ta ce, "Hey, tell me about the song." A dakata, ba ni labarin waƙar mana da ka rubuta. What is it about? Akan me ka rubuta ta? Sai Bello ya ce, "It's about my girlfriend." Na rubuta ne akan budurwata. Sai Binta da ta ja ta taka ta ce, "Wow, ah, tirƙa shi.
There are times when I envy this girl. Wato sau da dama nakan ji ina ma ni ce yarinyar nan. Wato ina kishi. Sai ta ƙara bayani ta ce, "Tell her," ka faɗa mata, "I'm gonna break her leg," zan ɓalle ƙafarta, "and beat her to death if she dares deceive you." Sannan ne mata dukan tsiya hannu sai na kashe ta idan ta kuskura ta yaudare ka. Sai Bello ya dariya ya ce, "Thanks, Binta, na gode Binta, for being a friend," da kasancewa ƙawata. Well, listeners, that's the end of the dialogue. Please, if you have not subscribed to our channel, Phenomenal Success Academy, now is the time so you do not miss our daily educational effort. Thank you. Bye for now. Love you all.